A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahalin wannan majamu'a mai albarka, ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa kuma dubun gaisuwa irin tamu ta addinin musulunci. Ni dai ɗan ƙaramin ku almajiri Akarami mai Allah Abdulsalam Musa. Kullum dai ina faɗakarwa, wannan alƙawari ne na ɗauka na ɗan tsawon lokaci ƙanƙalan ƙalilan, tsawon lokaci ƙalilan wanda za ku iya mamu magana a WhatsApp ma ku ji ba ma ɗagawa, ko kuma ku neme mu ku ji mu shiru, saboda halin rayuwa komai lokaci yake bayarwa. Duk abin da kuka sani yana da lokaci. Duk wanda kuke tare da shi cikin group ɗin nan, wataran sai ka neme shi ka rasa, wataran za ku nemi ku haɗu ku yi magana a WhatsApp ɗin babu shi a ciki. Maybe Allah ya ɗora masa wata jarabawa ya saida waya, maybe wayar an sace, maybe ta faɗi. Babu abin da bai iya faruwa da bawa in dai bawan Allah ne. Saboda shi Allah kullum cikin jarraba bawansa yake. To ni wannan faɗakarwar da zan muku taimaka muku zan yi. Eh, saboda Allah ya ce, Annabi ya ce, abin da ka sani ka sanar da wani, min ilmi illa amalihi, ba komai ba ne ilimi illa aiki da shi. To mu dai almajirai ne kuma mu ba malamai ba ne, amma masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan taimako da nake so in faɗa muku, wanda harkoki na rayuwa suka tsaya mashi, wanda harkoki na rayuwa suka tsaya masa, ana ta neman abin da za a yi a ci, abin da za a ci ma ya zama aiki, ko kuma wanda yake ganin yana wata harka amma ba a biyan shi, ko kuma haƙƙin shi baya fita sosai, ko kuma wanda yake ganin yana yin wani abu na daban amma dai abubuwan duk komai ya rincaɓe, babu wani haske, babu wani abun annuri a cikin lamarin, ya rasa gano kan zaren. To za taimako zan iya yi maku, ga mai so zai iya gwadawa, ga mai so zai iya gwadawa, wanda kuma ya ga bai zai iya ba sai mana magana mu taimaka masa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana neman kaucin zurman, a nemi kaucin mangwaro, wannan guda biyu. Sai ku nemi turaren wardifas, sai ku haɗa su waje guda su ɗaya. Wanda ke so sai ku haɗa su waje guda ɗaya. Idan kuka haɗa su waje ɗaya, to idan kai za ka yi da kanka, sai ka samu kamar irin faifai, sai ka zuba ƙasa, sai ka rubuta sunanka, sai ka zo ka kunna hayaƙin nan, sai ka koma can gefe. Wannan hayaƙin ya ta bugun sunanka, ya ta bugun sunanka har ya gama. To idan hayaƙin nan ya tashi, ai hayaƙi sama yake yi. To albarkacin manzon Allah da sunanka zai tashi wannan. Yadda ka ga hayaƙin nan ya yi sama, ya tara da sunanka a sama, haka sunanka zai baje duniya. Kai suna ga mai neman suna fa, za ka yi suna. Ga mai neman kuɗi, za ka samu kuɗi. Ga mai neman kai ko suna ko kuɗi, duk wanda kake so, in dai wannan ne kai kawai, in Allah da za ka yi mamaki. Idan kuma mutum ya ga ba zai iya ba, zai iya mana magana sai faɗa mana sunan shi sai mu masa. Allah ya sa mu dace. Amma wannan mujarrabin ne, kar ku yi wasa da shi. Wata rana ba za ku ji mu ba, wata rana babu mu, babu wannan ma taimakon da muke muku. To duk wanda ya ji kuma ya ma Annabi salati, Allah ya sa mu dace.